Wannan abu سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tama ba caji ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه الجلال العظيم.
باب زكاة الركاز.
Babin zakka ta rikazi. Me ake nufi da rikazi? Shi rikazi shine kamar a ce ma'adan ajiya wadda irin mutanen da suka yi su binne wani taskoki domin amfaninsu. To wani kuma sai ya mutu, bayan ya ajiye wannan abin sai ya manta ya mutu. Kamar yanzu abin da mutanen mu suke yi, masu kuɗin mu ko za ka ga suna yin bankin a cikin ƙarƙashin ƙasa, a cewa an tono gidan wani, sai bayan ma ya mutu sai a gano cewa ya aje kuɗi miliyoyi. To ka san wannan kuɗin da kuma yake kuɗin takarda yanzu ba su da amfani, kaga daga wani lokaci ne shikenan abin ya ƙare.
نعم.
A zamanin da ana yawan haƙo irin wannan rikazin, sai mutum ya zo yana haƙa gida zai yi rijiya ko da sai gano ainihin dukiya an ajiye. Har yanzu ma ana ganowa. To shi ake nufi da rikazi. To mutum yana samun wannan, yaya zai yi da rikazi? Menene zakkashi? To shine wannan babu.
نعم. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن ابي سلمة بن ابي عبد الرحمن عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الركاز: الخمس الخمس.
نعم. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce fir rikazi al-khums. Idan mutum ya samu rikazi to zai ba da kaso 1 bisa 5, shaki ne khums.
نعم.
Wato ka nemo abin da kai misali darajarsa a ce miliyan 5, to sai ka ajiye a miliyan 1 kamar haka.
نعم.
Na'am.
قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا، والذي سمعت أهل العلم يقولون إن الركاز إنما هو دفن يوجد من دفن الجاهلية ما لم يطلب بمال ولم يتكلف فيه نفقة ولا كبير عمل ولا مؤونة.
Aha.
فأما ما طلب بمال وتكلف فيه كبير عمل فأصيب مرة وأخطئ مرة فليس بركاز.
Imam Malik yake cewa al'amuran lazi la ikhtilafa fihi inda na lamarin da dai babu saɓani tsakanin mu a cikin ahalin ilimi, na ji suna faɗarsa shine inna rikaza, hakika shi rikazi, bima huwa difin, shine abin da yake abin rufewa min difinin jahiliya, daga abin da aka rufe tun zamanin jahiliya. Kawai ka ce dai wata taska da aka haƙo a ƙasa wani ya ɓoye ta ajiye. Yawwa, malami ya mai malik a yanzu kenan, in dai ba a nemi wannan da dukiya ba, kawai ainihin bagdatan aka same shi, mutum yana haka rijiya ko foundation ko wani abu, kaga ba haka aka yi ana neman kuɗi ba. Amma wala mi takallaf bihi nafaqatun, kuma ba a samu wata nafaka da yawa a ciki ba, wala Kabiru amalin, ba wani aiki mai yawa ba, kamar yadda ake haƙan ma'adanai ko wala ma'unatan, ko kuma an samu wata wahala. Fa amma ma tuliba bi malin, amma abin da aka same shi da dukiya, wa tukallafa fihi kabirul amalin, aka samu kuma an kallafa aiki mai yawa kafin a same shi. Fa usiba, wani sa'in a samu, wani sa'in kar a samu, kamar dai lamarin shi mayinan da ake na gwal da sauransu ma'adanai, za ka iya ta haƙa ba ka samu, wani nan kuma ka samu. To wannan falaisa bi rikazi, wannan ba rikazi ba ne ba.
نعم. باب ما لا زكاة فيه من التبر والهلي والعنبر.
Babin abin da babu zakka a cikinsa na alhuli, kayan ado, wa tibiri, da burbushi na kayan gwal da zinare da azurfa da sauran ma'adanai, wal ambari, da kuma ambar.
نعم.
Ambar turare da aka sani da ambar, amma ka san ambar ana yin sa da abubuwan mabambanta. Yawa, akwai ambar da ake yi da kifi, ainihin abin kifin nan da aka fi ana cewa da shi hutul ambar. Akwai wani mansa da ake fitarwa a kansa, in an kashe shi ko ya mutu aka cire kan ana samun wani mai a cikinsa. Shi wannan hutul ambar yana ɗaya, za a iya cewa shi ne halittar da ta fi kowace halitta a duniya a yanzu da aka sani. To ana samu, sai a samu garwa guda ta irin duro, sai a samu Duro nawa a kansa na mai. To wannan shi ake maiwa ake sarrafawa. Akwai kuma ambar da ake samu yanzu haka a cikin kunnen bareyi, za ga ana kama su a cikin wuya ne ko a wuyan bareyi ana samun sa ƙasa, amma ana shan wuya kuma yana da mugun tsada ƙwarai da gaske. To wannan ma na bareyin ya fi kowanne daraja.
نعم.
Yawan kai dai ga Dubai yanzu ana yin sa.
نعم.
To shi ma ana kiransa ambar. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تلي بنات أختها بنات أخيها يتامى في حجرها لهن حلي فلا تخرج من هليهن الزكاة.
Lahunna lahunna hula haliyu, na'am. To wa haddathani Yahya an Malikin an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi, shi daga babansa Al-Qasim kenan, dan Muhammadu dan Abubakar ko, anna Aisha ta cewa sai da Aisha zaujin Nabi, matar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kanat tali banata akhiha, ta kasance tana riƙon ƴaƴan dan uwanta, shine su Abu shi Muhammad din kenan ko, fi hajriha, a cikin ɗakin ta, lahunnal halu, suna da kayan ado na mata irin na azurfa, daham da za mu ce yanzu ko. Amma mai fala ta khuruj min hulihin na zakata, ba ta fitar da zakka daga cikin wannan kayan ado.
نعم.
Me yasa ba ta fitarwa? Saboda shi kayan ado an riƙe shi domin sawa ne, kamar kayan sawa ne. Saboda haka dan yanzu kana kamar yanzu ne kana da riga da wando da hula da kake set guda da ka siye su ga wani naira miliyan 10 kana sawa, kamar kayan doki ma misali, a ce zaka ba da zakkar saboda sun kai miliyan 20? A'a. To haka su ma kayan ado da zobe na azurfa, zinare da waye da gold da diamond, dukkan waɗannan abubuwan in dai mace ta riƙe su domin ta sa ne ta yi ado, to babu zakka a cikin su komai tsada su. Amma idan an riƙe su domin kasuwanci ne, tana siye tana siyarwa ne, to wannan za a dinga yin zakkar su.
نعم.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يهلي بناته وجواريه الذهب ثم لا يخرج من هليهن زكاة.
Wa haddathani an Malikin an Nafi an Abdullahi bin Umar ka cewa Abdullahi anna Abdullahi cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya gare shi, kana yuhalli banatahu, yana yi wa ƴaƴansa ado na kayan gwal kenan, wajawari Yahuda ƴan wannan ɗinsa, kamar bayinsa mata ko kenan, yana masa azaba na zinare. Sun bala ya kurji min lihin na zakat, sannan baya fitar da zakka a cikin kayan adam. Na'am.
قال مالك: من كان عنده تبر أو هلي من ذهب أو فضة لا ينتفع به للبس فإن عليه فيه الزكاة في كل عام يوزن ويؤخذ ربع عشره إلا أن ينقص من وزن 20 دينارا عينا أو 200 درهم، فإن نقص من ذلك فليس فيه الزكاة، وإنما تكون فيه الزكاة إذا كان إنما يمسكه لغير اللبس.
Maliku ya ce na'am. Mm. Mm. Na'am.
فأما التبر والهلي المقصود الذي يريد أهله إصلاحه ولبسه فإنما هو بمنزلة المتاع الذي يكون عند أهله، فليس على أهله فيه زكاة.
Qala Malikun ƙarashe.
قال مالك: ليس في اللؤلؤ ولا في المسك ولا العنبر الزكاة.
To, bayanin da ne wannan Malikun kusan yayi shi a shafaɗe, yake cewa man kana inda huti burin, wanda ya kasance yana da wannan diddiga ta azurfa da gwal da waye da sauransu, aw aliyun, ko kuma kayan ado min zahabin la na azurfa, aw min zinare na zinare, aw fiddatin ko azurfa, la yantafi bihi da baya amfani, la yuntafa bihi da baya amfani da shi da lubsin dan sawa, fa inna alayhi zakatu, to zakata tabbata akan wannan kaya. Fi kulli amin yuzan, duk kowace shekara za a auna shi a ga nawa ne farashin sa, fa yukhadhu rubu ushri, sai a ɗauki rubu ushirin sa, illa an yanqusa, sai dan ya tawaya, min waznihi 20 dinar, yayi kasa da dinari 20, to a wannan lokaci ba za a ba da zakka ba. Ainan ya zamo ainihin ma'ana full zinare da azurfa tsabar su, aw mi atai dirhamin, ko dirhami 200, fa inna kasa min dalika, in ya kasa da haka, fa laysa fihi zakatun, babu zakka a cikin sa. Wa inna ma takunu fihi zakatu, zakata na kasancewa ne idza kana inna ma yusufu, in ya kasance kada yana riƙe shi ne da gairin lubsu, ba dan tufafi ba dan sanyawa ba. Dan haka ko mata yanzu da suke siyan azurfa suna koyewa zinare, sai su kula. Yawwa.
In ya kai nisabi.
Idan ya kai nisabi, tunda ba dan sawa suke ba, sai dai idan ko da a shekara ɗaya ne za ta ɗauka wani biki ko na sallah ko na maulidi ko wani bikin wata babbar ƙawata ta sa, to wannan ya fita daga. Amma akwai wanda suke siyan sa Akwai wanda suke siyan sa su ajiye kawai domin ya yi tsada ya daraja su siyar.
Kawai su siyar shi kenan.
To kaga shi wannan in ya kai nisabin zakka mutum zai ba da zakka a matsayin kasuwanci yake. Yawwa, ba dan sawa yake ba. Sai dai idan tana sawa, in dai ko da sau ɗaya ne kwa shekara take ado da shi, to ya zama ta ajiye shi ne don da ringa sawa. Wannan kenan. Sai ya ce abu matiburu, amma shi wannan diddiga wal huliyul maksuru da kayan ado da suka kakkare, yari ne ya karye, wannan sarka ta tsinke, aka tattara soje guda, idan an yi su shi ma an riƙe su ne domin za a gyara a ci gaba da sawa. Ko yuridu ahluhu islahahu wa lubsahu fa inna ma huwa bi manzilati al-mata'i, to yana kamar kayan sawa ne shi ma. Alladhi yakunu inda ahlihi, wanda yake wajen ahalinsa, fa laysa ala ahlihi bi zakatun, babu zakka a cikin wannan abu. Qala malikum, Imam Malik Allah ya kara masa yadda ya ce laysa fil lu'lu'i, lu'lu'i ba shi babu wani zakka a cikin lu'lu'u, wala fil miski akaka a cikin turaren almiski, wala al-ambar ko ambar.
باب زكاة أموال اليتامى والتجارة لهم فيها.
Babu bayani a cikin zakka a cikin ainihin dukiyar marayu da kuma yin kasuwanci a gare su. Na'am.
نعم. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال: اتجروا في أموال اليتامى لا تأكلها الزكاة.
Na'am. Haddasani ya malikin annahu balaga cewa labari ya isa maliku cewa Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda ya ce ittajiru fi amwalil yatama, ku yi kasuwanci a cikin ainihin dukiyar marayu, la ta kula zakat, ko wani zakata cinye musu ita, domin duk shekara za a duba a ba da zakka a ciki, kaga ba ka yi sai ya tawaye kenan.
نعم.
So ku samu wani amintacce ku bashi wannan zakka, kuɗi ka ya dinga juyawa, shine abin da ake bayani akan sa.
نعم.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه قال: كانت عائشة تليني وأخا لي يتيمين في هجرها فكانت تخرج من أموالنا الزكاة.
Na'am. Eh. Aha. Faqalat tukhrij min amwalina zakat. To ka gani wannan aikin sai da Aisha ne. Maliku ya zantar daga Abdurrahman ibn Qasim daga babansa annahu qala, cewa shi ya ce kanat Aisha talini, Aisha ta kasance tana ruƙona li ako akalli da wani dan uwana muna marayu fi hajriha a ɗakin ta, fa kanat tukhrij fi amwalina zakat, tana fitar da zakka a cikin dukiyar mu duk shekara. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تؤدي أموال اليتامى الذين في هجرها من يتجر لهم فيها.
Ita ma ka ji sharadin. Man yattajira lahum fiha. Wa haddathani an Malik annahu, cewa labari balagahum ya isan musu, anna Aisha ta cewa sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha zaujan nabi kanat tudi almwal al-yatama, ta kasance tana ba da dukiyar marayu da suke ajiye a wajenta, alladina fi hajriha, wanda suke ɗakin ta, man yattajir biha, ga wanda zai kasuwanci da ita. To wannan shi ya shar'anta cewa a yi yake aka tsawatar a cin cewa a dinga bayarwa din kada zakka ta cinye, tunda tana bayarwa ta san wanda zakka ta cinye sai ta ɗauki kuɗin ta bayar ake yi mata kasuwanci da su, ana samu ana juyawa.
نعم. نعم. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه اشترى لبني أخيه يتامى في هجره مالا فبيع ذلك المال بعد مال كثير.
Ba'ad bi malin kasir.
بعد مال.
Wa da sani an malikin an Yahya ibn Sa'id annahu ishtara Yahya dan Sa'id ɗin nan ishtara li bani akhihi yatama fi hajrihi malan, ya sayewa wasu ƴaƴan ɗan uwansa wanda suke marayu da suke rikon sa a ɗakin sa, ya sai musu dukiya. Fa bi a zalikal malu, sai aka sai da wannan kuɗin bi malin kasirin, da wani kuɗi mai yawa. Ma'ana ya zuba kuɗin kamar a ce ina wancan lokacin ba kuɗi ne na takarda ko irin wannan ba. In kana da zinare ne zaka sayar ka bayar azurfa, ko kana da azurfa ka sayar a baka zinare, ko to shine kuɗin a wannan lokacin. Ko kana da dirhami ka bayar a baka dinari, ko kana da dinari a baka dirhami ka siyar.
نعم.
To darajar wani kuma tana hawa, wani kuma tana sauka. To shi ne a nan yake cewa an siyar sai aka siyar da yawa, kaga an samu riba kenan. Na'am.
قال مالك: لا بأس بالتجارة في أموال اليتامى لهم إذا كان الولي مأذونا ولا أرى عليه ضمانا.
Kala malikun, Imamu Maliku ya ce la ba sa bi tijarati fi amwalil yatama, babu laifi a cikin amfani da ainihin bitijaratin kasuwanci fi amwalil yatama cikin dukiyar marayu, idan kana waliyu ma'amuna, idan shi wanda aka bashi rukun kuɗin amintacce ne, fala ara alaihi damana, ba na ganin akwai ramana akan shi, ma'ana a ce idan kuɗin sun samu wata matsala a ce sai ya biya. Yau shine ma'ana ta haka, tunda amintacce ne kuma gogagge a kasuwanci, to wannan gogewar tasa a kasuwanci a Wannan gogewar tasa a kasuwanci za ta sa a ɗauki kuɗin a bashi, kuma an bashi wannan kuɗi a kasuwanci, ko da an samu wata asara ba za a ce ya biya ba, domin dama akan wannan yake.
نعم.
Kowa ya abin da Bahaushe yake cewa ko hannun da ya ƙirga riba wata rana zai ƙirga asara.
Riba zai
To shi ma haka za a yi, ba za a ce ai an baka 10 miliyan ta mani ba, dan haka yau an samu miliyan 8, saura miliyan 2 ta an samu wani kasuwanci ya samu matsala, to a ce ya siya biya.
نعم. باب زكاة الميراث.
Babin zakar gado.
حدثني يحيى عن مالك أنه قال: إن الرجل إذا هلك ولم يؤدي زكاة ماله، إني أرى أن يؤخذ ذلك من ثلث ماله ولا يجاوز بها الثلث وتبدى على الوصايا، وأراها بمنزلة الدين عليه، فلذلك رأيت أن تبدى على الوصايا. قال: وذلك إذا أوصى بها الميت. قال: فإن لم يوص بذلك الميت وفعل ذلك أهله فذلك حسن، وإن لم يفعل ذلك أهله لم يلزمهم ذلك. قال:
حدثني يحيى عن مالك أنه قال أن الرجل cewa mutum idza halaka idan ya mutu lam yu'addi zakata mali, amma bai fitar da zakarsa ba. Inni ara, Imam Malik ya ce ni dai ina ganin an yi kaza zalika min sulusu mali, a ɗauki wannan daga sulusun duke su, kaso ɗaya bisa uku na duke su, kada ya haura haka. Eh, la yujawizu bi sulus, kada ya haura wannan ɗaya bisa uku. Wato badda alal wasaya, sai a tsara ta akan tsarin wasaya. Ka san wasiya ana fitar da ita da ake cewa UC biha aw dainin. To UC ɗin nan ana fitar da ita ne a cikin kaso ɗaya bisa uku, saboda haka sai a tafi da ita kan tsarin wasiya. Wa araha bi manzilati dayn, Imam Malik ce ni ina ganin kamar bashi ne ma za ta yi, amma ta mu'amili ne da Allah ya ce UC biha aw dainin, saboda haka za a daidaita su kusan ne ko. Eh, falizalika ra'aytu an tubadda al wasaya, shi yasa ma nake ganin a tsara ta akan tsarin wasiya. Qala ya ce wa zalika idza wasa biha al mayyit, idan wannan za a yi hakan ne ba shi ma idan mamacin yayi wasiya ce to ko ban yi zakka ba, gashi mutuwa ta zo dan haka a fitar mun, to in ya faɗa to ba za ta haura sulusi ba. Yawwa, fa in lam yusi bi zalika al mayyit, idan mamaci bai wasiya da wannan ba, fa ala zalika ahlu ahli suka yi haka, fa zalika hasanun, yayi kyau, amma ba fa daina ba ne. Wa in lam yaf'al zalika ahlu lam yalzamuhum zalika, in ba su yi hakan ba to ba hakan bai lazumce musu ba. Ah, laifinsa ne wanda ya je shi da Allah tsakaninsa, wannan kuma dukiya da ya bari ta magada ce. Wannan shine. Qala ya ce was sunnatu inda na sunna a wajen mu lakti la biya ba saɓani a cikin da wajen Maliki annahu la yajibu ala warisin zakatin fi mali abihi malin warasahu fi dainin wala ardi. Eh, mamaci shi mai gado ba shi da wata zakka da zai fitar a dukiyar da ya gada, sawa'un kuɗi ne ko bashi ko aruda, wato kaya, wala darin ko gida, wala abdin ko bawa, wala walidatin ko baiwa, duk ba zai ba da zakka a ciki ba. Ta ya hula alayya hawu, sai shekara ta zago suna hannunsa da ya gada, to shi zai fitar musu zakka tasa ce kuma wannan. Eh, ta ma ba a ne daga kuɗin abin da ya siyar daga wannan, a wikata dal haulu, ko kuma shekara ta hukunta min yaumi ba a hu daga lokacin da ya sayar da shi wa kazaba ya karɓi kuɗin nasa. Ma'ana duk lokacin da dai mai gado ya karɓi kuɗin gadonsa, to daga ran nan zai fara lissafin shi ma nasa ya shiga. Kamar mulkiya ta fita daga wanda ya gada ta da hannun shi, don haka daga nan za a ɗora da bayani, in shekara ta zo sai ya yi gwargwadon wannan kuɗin nasa.
نعم.
Yawwa, ko kuma kayan da ya gada kamar gida ne sai ya sai da gidan, to daga ran lokacin da ya sai da gidan ya karɓi kuɗinsa, to daga ran nan shi kuma zai fara lissafin. Shi ne ya ce min yau ba a daga ranar da ya sai da shi ya karɓi kuɗinsa, to wannan kuɗin da yake hannunsa in sun kai lissafin zakka zuwa shekara mai zuwa, to daga ran nan zai fara lissafi, to zan fitar mun zakka. Ai ranar 1 ga Disamba 2024, 2023 aka ba yau 20 da kaza ga watan Disamba, don haka zakka ta riga ta waje ba zan yi ta.
نعم. وقال مالك: السنة عندنا أنه لا تجب على وارث في مال ورثه الزكاة حتى يقول عليها الحول.
Ƙarin bayani dai akan wannan, yake cewa a sunna a wajen mu jin Maliku cewa zakka ba ta wajaba akan wani mai dukiya da ya gaje ta sai shekara ta zawo a kansa. Don haka idan mutum ya mutu bai zakka ba, to dama aikinsa a yanke, in kaza amalu ne. In ya yi wasiya, to wannan wasiyar za ta iya bin sa wani cikon, domin yana raye wasiya ce a yi min saboda zuwan da lafiya ba zan iya ba, gashi rai na ya zo dab da fita, ran haka ku yi min abu kaza, to za a iya masa wannan kuma ya bi shi. Yauwa, in aka yi abin a cikin alheri, misali ya ce a yi mai zakka, a yi mai gida, mai makaranta, masallaci, ko a yi kaza da kaza na alheri da kuɗin, wannan zai bi shi. To amma su wanda suka karɓi kuɗin, In sun kaso a yi hakan, to kaga ya sun kyauta masa, domin ubansu ne, sun sauke mai nauyin da Allah ya dora masa. Amma ko ya yi wasiyar ba dole ba ne ba, domin bai yi abin da ya kamata a lokacin da ya yi ba. Kuɗin kuma sun fita sun koma. In suka ga cewa za su tagayyara ma aka yi haka, zai su ya ba mu yadda ba. Kuma ta zauna domin kuɗin su ne, su ce mu za mu yi namu, baba shi yana yin nasa ko kuma bai nasa ba, wannan shi da Allah. Mu kuma to ai
To ba gashi ana hubusi mutane su ce sun warware a rarraba musu ba naƙa.
a to ai hubusi, gashi ana hubusi, mutum kuma daga baya su warware. Eh, kuma wannan saboda rashin hukuma ne. Mun gani eriyoyin nan din namu mun gani. To dan haka in ma mutum warwarewa zai yi, yana ko wajen da yake yana da daraja, wani ya hubusin wani waje da yake mai daraja, sai a nemi wani wajen mai daraja irin tasa, sai a yi wannan hubusin da shi in ana da wata buƙata ta musamman da wannan wajen. Yauwa, misali wajen an ce a yi masallaci ko a yi makaranta, sai ya zama da wajen makarantar nan yana tsakiyar kasuwa, dan da karatu ba zai daɗi a wajen ba.
Kasuwa.
Sai a ce to a duba waje mai daraja, shi ma ba za a ce a dawo waje mara daraja a nemi waje a bashi ba. A'a, sai an samu waje mai daraja da za ta kusa wannan alal akalli. In kuma ba ta kai daraja wannan bai zama wajen ana buƙatar makaranta kamar yadda shi mai wajen ya so, dama ya ga ana buƙatar makaranta ne, to wajen da aka yi shi ana buƙatar makaranta, ko da darajarsa ba ta kai wancan ba, sai a ce to za mu yi canji, nan ya riga ya zama kasuwa, amma mun yi makaranta kamar yadda malam ya ce ko baba ya ce ni a nan, to fa lamarin ba zai yi saboda kasuwa, mu koma can mu yi masa a can. Don haka mu za mu fanshi wannan waje, sai kuɗin da aka fansa sai a je a sai waje mai daraja madadin wannan a yi masa.
Madadin wannan wurin.
Wannan ba laifi ba ne ba, domin in kai ma makaranta wata sa'in daga ƙarshe za a zo a yi abin da ba shi ake so. To duk wannan zai iya yiwa malamai ko kuma alƙali ko jagora na area dukkaninsu. Wato abin da sa muke faɗa wannan, musulunci ya yarda da wannan abin da ake kira mata arafat alaihi umma. Idan al'umma suka haɗu suka yi wani yarjejeniya, ko manzo Allah yana cewa al'umma ta musulmai suna kan abin da suka yi alkawari a kan shi. To sai ya zama da misali a Zangon Bare Bari, wani ya ba da gidansa a cikin misali bakin yan mota, lokacin kasuwar mota ba ba, sai ya zama da ya ce a makaranta. Sai zama da wajen yanzu ba zai yi a makaranta ba, yara ba za su suna shiga da fice, karatu ma ba zai yi saboda hayaniyar kasuwa. To sai iyalan su sai su ce to abin da za mu yi, ba mu shigo kamar daga nan cikin unguwa haka, mu baro ba kasuwa mu shigo nan mu samu wani gida, can gidan miliyan 10, nan kuma dai gashi nan ko miliyan 5 ko 7 a iya samu, to bari mu siya a sai wannan. In suna da adalci ma suka karɓo miliyan 10 da suka samu miliyan 10 suka fansa suna su ne suka gaba da riƙewa, to su zo su sai na miliyan 7 kuma su zuba wannan ragowar kuɗin a gini da gyara benci da sauransu, duk su kuma suna da yi su ƙara domin aiki ne na ubansu.
A gini.
To wannan shine zai zama fiye da a zo a ce an yi kuma an wannan dinsa.
نعم.
To wannan shine.
نعم. باب زكاة في الدين.
Babin zakka cikin bashi. Kwanan baya wani magana akan yadda bashi yake, nake magana kaga bashi ai ba kuɗi ba ne ba, domin ba ka da tabbacin ma za a kawo maka. To shi ne aka kulla a ga yaya ake da bashi dan ana wannan ɗin shi.
حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد أن عثمان بن عفان كان يقول: هذا شهر زكاتكم، فمن كان عليه دين فليؤد دينه حتى تحصل أموالكم فتؤدون منه الزكاة.
To hadisani ya an Malik ya yana tattali daga Maliku, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Sa'ib bin Yazid cewa Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yakan yi kira idan lokacin zakka ya dinga kira yana cewa hada shaharukum, wannan watan ku, shaharu zakatukum, wannan watan zakka fa ya shigo da za ku yi kasuwa na zuwa ne, wanda kuka san kuna da bashi a kanku to fa liwadda dai mutum ya je ya ba da bashin sa. Me yasa yake cewa? Saboda amfani guda biyu. Shi wanda ya cire ya ba da bashin zai ga tsurar kuɗin shi a kanti, sun tabbata ya zakka ko ba su ba, kuma in sun tabbata nawa ya kamata ya bayar. Ɗaya kenan. Shi kuma wanda aka mayarwa da bashin, shi ma an mayar masa zai ga ainihin kuɗinsa da aka cika masa, mai yiwa kuɗinsa 100,000 kaza ne ma bai cika ya zakka ba, kawai sai ga bashin an da masa da shi, saboda shi wancan ya san lokacin zakka ya yi, in ya dawo masa da shi yana cika za su cika su haura ma kuɗin zakka, dan ka ga an samu fa'ida ta ƙaru. Don haka domin da suna wajen wancan in ya fitar shi kaɗai, wannan ba zai fita ba, kuɗin za su rabu a lissafi. Amma ko da ɗan miliyan 1 ce aka tsakuro can dai still ya ba da zakka, kai ma kuma ɗan dubu ɗan ruwa dai ba su cika ba, an kama sun cika ka ba da zakka, an samu tadawuli na kuɗin tsakanin Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine har yake ta har saboda dukiyar ku ta zamo ta samu tahassuli, ta samu kawwamuwa wuri guda, sai ku ba da zakar ku cikin nutsuwa. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني أن عمر بن عبد العزيز كتب في مال قبضه بعض الولاة يأمر برده إلى أهله ويؤخذ زكاته لما مضى من السنين، ثم أقب ذلك بعد ذلك بكتاب ألا يؤخذ منه إلا
نعم. ظلما. نعم. زكاة واحدة فإنه كان دمارا. وحدثني عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن عمر بن العبد عن da cewa Sayyidina Umar dan Abdul Aziz wanda ake masa laƙabi da Khamis da Khulafa'ir Rashidin ko shi ya rubuta takarda fi malik a cikin wata dukiya da wani wali, wani gwamnan sa ya karɓa ya ƙwace zulman a wani gari, ji labari wani ya karɓi dukiyar wani ya riƙe shekara shekaru bai bashi ba, sai ya rubuta mata takarda ya ce maza maza ka mayar mai da kuɗin sa, amma abin da za ka yi kana mayar masa ka karɓi zakkarsa na abin da ya wuce shekarun da suka wuce, ka karɓi zakkarsa sai ka mayar mai da sauran minas sinin na shekaru. Amma daga baya sai ya ga to ai haka bai kamata ba, sun ma Aqaba ba da zalika bi kitabin, sai ya sake rubuta mai wata sabuwar wasiƙa cewa kaka karɓi komai a ciki sai zakkar shekara ɗaya. Saboda me? Li'annahu fa innahu kana dimaran, domin dukiyar ta kasance dimari, wato ba ta hannun mai ita, tana ɓoye a hannunku. Don haka da tana hannunsa ba a sani ba zai fitar ko ba zai fitar ba. Don haka yanzu kuɗinsa ne ya dawo, sai yanzu ne suke hannunsa, don haka kuɗin zakka ɗaya za ka fitar masa. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يزيد بن خصيفة أنه سأل سليمان بن يسار عن رجل له مال وعليه دين مثله.
عليه زكاة فقال لا. وحدثني عن مالك أن يزيد بن خصيفة أنه سأل سليمان بن يسار. سليمان بن يسار daga cikin manyan ainihin fuqaha shi ma. To an rajulun lahu malun, cewa ga wani mutum yana da dukiya, ya zo ya tambaye shi, ina da dukiya kuma ina da dukiya misalinta a wajen bashi, shin zan yi zakka? Sai cewa baka da zakka, baka da zakka tunda bata kai ba, inda a haɗe suke sun zo shi kenan. Ko kuma wannan in sun isa zakka na hannun ka fitar musu, amma banda waɗancan ba za ka ce bari na haɗa lissafin miliyan 10 can da take hannuna da miliyan 10 ta wajen bashi in ba da zakka su a miliyan 10 ka za ka fitar da zakka. Ita wannan ran da Allah ya kata sai a ga yaushe ne kuma za a ɗora lissafi a kanta. Na'am.
قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا في الدين أن صاحبه لا يزكيه حتى يقبضه، وإن أقام عند الذي هو عليه سنين ذوات عدد ثم قبضه صاحبه لم تجب عليه إلا زكاة واحدة، فإن قبض منه شيئا لا تجب فيه الزكاة، فإنه إن كان له مال سوى الذي قبض تجب فيه الزكاة، فإنه يزكي مع ما قبض من دينه ذلك. قال: وإن لم يكن له ناض غير الذي اقتبى
Ina zuwa, bari mu fassara wancan sai mu dora da wannan. Imam Malik yana ce al'amuran ladhi la ikhtilafa fi yana da tsayi. Lamarin da babu saɓani a cikin mu cewa shi ma abocin wannan dukiya wanda yake da bashi la yuzaki, ba zai masa zakka ba hatta ya kabi da musu ya karɓe shi. Wa yana kama inda alladhi huwa alayhi sina, ko da dukiyar za ta shekaru da yawa a hannun mai bashi to ba zai fitar mata da zakka ba zawata adadi. Sun makaba da sannan sai ya karɓe shi, sai ma abocin sai ya karɓe shi, lam tajib alai illa zakatun wahida, to yana karɓar kuɗin zakka ɗaya zai fitar musu kawai. Yawwa, fa in qadaba minhu shay'an, in ya kwa ya karɓi wani abu daga cikin wannan kuɗin, la tajibu fihi zakatu, zakka ba ta cikin sa shi ma. Fa innahu in kana lahu malun suwal ladhi qudirat, idan mun da yana da dukiya wadda banda wadda aka karɓa, to alladhi qudira tajibu fi zakatu, sai zakata wajaba a cikin waɗannan kuɗin. To amma in ba haka ba inna yuzaki ma qarba, idan ya hada in lokacin ya karɓa gaba ɗaya kamar yadda Usman dan Affan kira wannan, to in ya karɓa ya hada sai ya hada kuma da dukiyar sai ya fitar musu da zakka ɗaya su ma. Na'am.
قال: وإن لم يكن له ناق غير الذي اكتبى من دينه وكان الذي اكتبى من دينه لا تجب فيه الزكاة فلا زكاة عليه فيه، وليحفظ عدد ما اكتبى، فإن اكتبى بعد ذلك عدد ما تتم به الزكاة مع ما قبل ذلك فعليه فيه الزكاة.
نعم. نعم.
قال: فإن كان قد استهلك ما اكتبى أولا أو لم يستهلكه، قال: فالزكاة واجبة عليه مع ما اكتبى من دينه، فإذا بلغ ما اكتبى 20 دينارا عينا أو 200 درهم فعليه فيه الزكاة، ثم ما اكتبى بعد ذلك من قليل أو كثير فعليه فيه الزكاة بحسب ذلك.
Na ƙala ya ce wa in lam yakul lahu nadu, shi ne mai wannan bashin in ya zama ba shi da ainihin tsantsar kuɗi, Naqdun shine tsantsar kuɗi ɗin, kamar a ce yana da zinare ko yana da azurfa, ko mu yanzu mu ce muna da ainihin tsabar kuɗin ko a gida ko a banki ko. To idan ya zama ba shi da wani kuɗi ko gairar da ba banda kuɗin da ya karɓi bashin nan min dainihi daga bashin. Misali a gida bai da kuɗi, sai aka kawo mai kuɗi wanda kuɗin su ya kai izin zakka ko min daini wa kana alladhi tara min dainihi la tajibu fi zakatu, kuma shi kuɗin bai kai kuɗin da zai mai zakka ba, to fala zakata alai, dama ba zakka a cikin su, ba su kai misali ba. Walakin liya sai dai ya riƙe adadin kuɗin da ya karɓa ba'da allazi wal yahfaz adada maktada fa in iktaba ba'da zalika adada ma tatimmu bi zakati. Idan ya sace karɓa wani kuɗin da in ya hada da wanda ya karɓa a baya za su isa zakka. Misali yana da miliyan, misali a ce nawa muka ce kuɗin miliyan nawa ne kuɗin zakka? 12 ko? To a ce misali yana da miliyan 15 a wajen wani, sai ya zama na sai ya bashi naira miliyan 10 ko miliyan 8, sai yana karɓa sai ga ai ba zai zakka ba, so sai ya riƙe sai ya ajiye, ba zai zakka a cikin su ba, zai iya amfani da su ko wani abu da su. To sai ya riƙe na karɓi miliyan 8. Idan ya sake turo masa bayan wani lokaci sai ya kawo masa abin da ya kai miliyan 12 ko ya haura, kaga ya kawo da samun zakka. Shi ne abin da yake cewa fal ya hafaz walakin ya hafaz adada maktada fa in iktaba da zalika, in ya sake karɓar adadin abin da zai isa zakka ma'a maƙudi da tare da wanda ya karɓa a baya, to sai ya haɗa sai ya fitar masa da zakka kenan, saboda yana itibarin kuɗin a matsayin abu ne guda ɗaya duk da an tsinka masa wajen biya. Wannan kenan. Ƙara ya sake cewa in kana kadista halaka, idan ya kasance kuɗin da ya karɓa a farko ya kashe su maktada awwalan summa lam yastahlik awlan, ko ba dai bai kashe su ba, fa zakatu wajibatun alai, dole fa sai ya zakar wannan kuɗin ma'a maktada min dainihi, tare da abin da ya karɓa daga bashin nasa. Fa iza balaga maktada 20 dinara, amma duk lokacin da kuɗin da ya karɓa na bashi suka kai dinari 20 aw mai atai dirhamin ko dirhami 200, to zakar sai ya fitar da ita. Summa maktada ba da zalika min qalirin aw kasirin, sannan kuma bayan abin da zai zo daga wannan nisabin da ya cika, abin da zai zo kaɗan ko mai yawa, to shi kuma sai ya dinga lissafawa gwargwadon cewa nan shekara mai zuwa adadin ya kai ko bai kai ba, shine a bisa wannan lissafin shi kuma zai fitar masa da zakka. Na'am.
قال مالك: والدليل على الدين يجيب أعواما ثم يتبع فلا يكون فيه إلا زكاة واحدة، أن الأروب تكون له عند الرجل لتجارة أعواما ثم يبيعها، فليس عليه في أثمانها إلا زكاة واحدة، وذلك أنه ليس على صاحب الدين أو الأرود أن يخرج زكاة ذلك الدين أو الأرود من مال سواه، وإنما يخرج زكاة كل شيء منه، ولا يخرج الزكاة من شيء عن شيء غيره.
Kala Malik, Imam Malik ya sake ce abu dalilu, dalili da yasa muka ce za a biya kuɗin bashin da a alal daini biyu a awaman da yake ya shekaru da dama a wajen wani bai fitar musu da zakka ba, sun mai tala sannan aka biya mutum, fala ya kuna fi illa zakatan wahidatan, muka ce sai zakka ɗaya zai biya. Ita uruda kaya kenan ko ta ku dila sila sil'a ko mu ce kamar da dai yanzu muke ce musu kaya kowane iri ne. Ta kuni inda rajul litijarati, ta kasance a wajen wanda yake wajensa ne don yin kasuwanci da ita. Sun mai bi wa sannan ya siyar da ita. Falaysa alai fi asmaniha, babu abu komai ake cikin ka illa zakatan wahidatan, sai zakka guda ɗaya. Wa zalika annahu laysa ala sahibi dayn. Yawwa, to a nan wurin abin da za ku gane shine shi wannan kuɗin ba a yi masa mu'amalar cewa kuɗin juyawa ba ne, sai aka yi masa abin da ake kira zakkar uruda. Zakkar uruda, zakkar uruda, zakkar kaya. Kaya ne na siya nake so na siyar, ko gida ne na siya nake so na siyar, na sa shi a kasuwa, ba a samu ya siyu ba sai wani lokaci. To zuwa lokacin da aka siyar wannan gidan da wannan uruda, to lokacin ake fitar musu da zakka, kamar yadda za mu zo babin uruda nan gaba. To sai aka yi wa kuɗin bashi kiyasi akan cewa su ma uruda ce, ka ba wani kaya ne yake ajiye a wurin shi. Saboda haka ranar da ka karɓa kamar ranar da aka siyar da wannan sil'a aka baka kuɗin kai, don haka ana baka kuɗin sai ka fitar musu da zakka. An gane? Yawa, shi ne abin da yake nufi a wannan nassin. Sun mai bi wasan na mace su faɗi sa dai fi asmani illa zakat, zakar wannan kayan kuɗin zai musu zakka ɗaya ne. Wa zalika annahu laysa ala sahibi ad-dayn aw al-urud an yakhruja zakata zalika ad-dayn aw al-urud min malin siwahu. Shi mai fitar da kuɗin zakkan nan, mai fitar da bashin nan ko kuma kaya, ba zai fitar da zakkar waɗannan kayan ba har zuwa lokacin da zai karɓi kuɗinsu.
Ko ya fitar da wannan dukiyar, ba zai fitar a wani su ba domin ba su da tabbas. Kamar yadda na faɗa da su, miliyoyin da suke kuɗin ka su za ka fitar da zakka, waɗancan kuɗi da suke wani waje daban su babu su a lissafi, su ba su da tabbas. Tabbacin su shine ranar da aka biya ka, aka biya ka wannan bashin. Yawwa, ko da irin delivery da ake yi ko kuma kuɗin kamar masu kwangila haka suka makale a wajen gwamnati shekara da shekaru, daga baya a biya mutum, to shi ma ya fitar mai da zakka in sun kai nisabin zakka, saboda kamar uruda ce, kamar wannan harkar ita ce urudarsa, shi ne kasuwancinsa. Da yawa akwai abubuwa na
Malam, yanzu kamar ana bin mutum kuɗi sai lokacin zakka yi.
eh. Eh.
To a iya cewa ya riƙe wannan kuɗin na gurinsa ko kuma a'a wasu za a bashi?
Za a ba shi zakka.
Ban gane ba.
Bashi ake bin sa.
Ma'ana ni ake bi bashi misali, sai ka zo za ka biya zakka, kana bi na bashi, sai ka ce to shi kenan wani dama abu kuɗi a wajen ka.
Eh, eh. To ka riƙe eh, ya halatta?
In dai na cancanta ka bani zakka, za ka iya min haka.
Eh, ya halatta ka riƙe kenan.
Eh, domin ka sauke masa nauyi. Me hikima? Kamar yadda na faɗa ran nan a farkon babin zakka ko?
Mm.
Ai hikimar sunnanta zakka, wajabta zakka a musulunci shine ya ɗauke wa al'ummar musulmi nauyin da yake kansu.
Haka yake.
Da Allah yake cewa kai la yakuna dulatan baina lagniya minkum, kada dukiya ta zamo abar jujjuyawa ce tsakanin masu kuɗi a cikin ku. To sai ya zama da ka ɗau bashi a matsayinka ne mai kuɗi, ka bani ina talaka, ina juyawa, ina juyawa, duk ran da ka karɓa na karye.
Haka yake.
Ko ko ka tauye mun cinikayya ta, sai ranar zakka ta zo zaka fitar da zakka, sai ka ce to maimakon na fitar da zakka bari na ban masa wannan kuɗin da yake juyawa.
Haka yake. Na'am.
Ni dai a gani na ban ga wani abu da zahiri, ban sani ba ta iya yiwuwa wani a zo da wata fatawa, amma ni a gani na based on wannan hikima ta musulunci za a iya bar masa ya ɗora a kan kasuwancinsa sai ya gama ya zama comfortable, ya tsaya a ƙafarsa.
Haka yake.
Kuma shine hikimar yin zakka a musulunci. Ko zakka za ka yi ka ba wa wanda za su ririta zakkar ta fi muhimmanci akan wanda za su cinye.
Haka yake.
Saboda haka kuma da za a ce ka takura min sai na biya, na je ne ta aiki, ne ta aiki da abin samuwa ban iya ciyar da iyalina ba sai dai na kawo maka.
Sai a kawo.
Kaga ai akwai wahala, in ka bar mun ka taimake ni. Saboda haka ita zakka ta halatta ni a gani na a wannan babu.
To malam, idan kuma a sa a misali da ya ari kuɗin, kuɗin sun mutu.
Shi ma ka bar masa, ka rage mai nauyi. In ka bar masa a matsayin zakka ka bar masa nauyi, amma al'ahsanu, amma abin kyau inda zai yiwu ka bashi, ka ce ka yafe masa wancan tunda kana da iko a kansu.
Amma yana da ƙara wani buƙatar wani.
Zai fi kyau, ahsan kenan, ka ce na yafe maka zakkar da take kanka, yawwa, na yafe maka zakkar da take kanka kuma ga wasu ka ƙara jari. To wannan kai da sai zama dalilin shiga ka aljanna.
Allah ba da lada.
Eh, amin amin.
قال مالك: الأمر عندنا في الرجل يكون عليه دين وعنده من الأروب ما فيه وفاء لما عليه من الدين،
Ya ci.
Na'am.
ويكون عنده من الناب سوى ذلك ما تجب فيه الزكاة، فإنه يزكي ما بيده من ناب تجب فيه الزكاة، وإن لم يكن عنده من الأروب والنقد إلا وفاء دينه فلا زكاة عليه حتى يكون عنده من الناب فضل عن دينه ما تجب فيه الزكاة، فعليه أن يزكيه.
Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru indana, lamarin da yake a wajen mu shine ar-rajul, shi mutum ya kuna alaihi daini, ya zama yana da bashi a kansa, wa indahu min al-urudi ma fihi wafa'un lima fihi wafa'un lima alaihi min ad-dayn, amma kuma yana da kuɗi a hannunsa, kasuwan kaya uruda a hannun shi wadda ta kai abin da yake kansa na bashi. Wa yakunu indahu min an-nadi, sannan kuma a gefe guda yana da tsantsar kuɗi, tsabar kuɗi, mata jibi fihi zakatu, da zakata wajaba a cikin su, fa innahu yuzakki, to zai yi zakar iya waɗannan abin da yake hannunsa ne min nadin, na tsabar kuɗi. Ba zai zakar wancan bashin ba, ba zai zakar wancan uruda ba, wancan kayan ba. Yawwa, a min nadin tajibu fihi zakatu, ko wanda zakata wajaba a kansa. Wa in lam yakun indahu min al-urudi wan naqdi, in kuma ba shi da kuɗi ko kaya illa wa fa'a daini, sai abin da zai daidai da abin da zai iya biyan wancan bashi da ake bin sa, to fala zakata alaihi, bashi da zakata fada a kan shi hatta ya kuna indahu min an-nadi, har ya zamo yana da kuɗi tsaba a hannun shi, fadlun wani saura ma an daini ga barin bashin nasa, ma ta jibu fihi zakatu, wanda zakata wajaba kan shi, to wannan fa alaihi an yi zaki, dole ya masa zakka. Wato dai ana nuna abin da yake hannunka na kuɗi wanda yake da tabbas shi ake a kansa.
Yauwa, kaga kana da bashi a kanka, amma bashi ba zai bar mutum a ce ya biya, ai na biya kaza da kaza kuɗin nan bashin nan na za su iya dawowa. A'a, kar ka dogara da wannan bashin, ka biya iya wanda yake hannunka. Saboda ka yi dogara ka ba da kuɗin ka gaba kuɗin ka so su kare, kuma kai wancan kuɗin har abada ma Allah bai ba kaddara za su dawo ba, don masu bashi ba su da tabbas.
Ana gata malam, in matarka tajira ce kai ta iya baka zakka?
Ka bar shi a haka.
Sosai kuwa.
Mijin.
Za ta iya. Za ta iya musamman.
Ko da kaya a nan aure.
Ko akwai kaya a wajen amarya ne.
Ka bar shi.
Dan kewaya mutane na.
A'a, ka bar mu a haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
الباب الخامس في الاعتكاف.
Babi na biyar a cikin itikafi.
وحقيقته.
Hakikar itikafi da ake nufi da itikafi shine zama a cikin masallaci don yin bauta a bisa fuska wadda take keɓantacciya.
اللبس في المسجد للعبادة على وجه مخصوص. وأقله
Ƙarancin zama a itikafi wuni da dare.
يوم وليلة. وأكمله 10 أيام.
Cikarsa kwana 10, za kuma ka iya ƙarawa.
وهو من نوافل الخير.
Shine na filoli na alheri.
وله أركان أربعة.
Yana daga cikin abubuwa na nafiloli na alkhairi da musulmi ya kamata yi shi.
نعم.
Na'am.
وله أركان أربعة.
Yana da huɗu na rukunai.
الأول المعتكف.
Na farko shine shi mai itikafin kansa.
المعتكف.
A wajen yin itikafin to al-mutakaf wajen da za a yi itikafin, yawa.
نعم. وهو كل مسلم.
Shine dukkan musulmi a yawa mutakifin ne.
معتكف وهو كل مسلم مميز.
Shine shi musulmi wanda yake ya iya mayyaza tsakanin hankali da abin da yake rashin hankali, gaskiya da rashin gaskiya, ko a ce ya kai tamyizi. Nan ce tamyizi ba ana nufin lallai balaga ba.
نعم. نعم.
Tamyizi yaro da za a ce wani ya kai munzalin ya iya yin abubuwa da masu hankali za su yi normal, ko da bai kai shi ainihin hakikatin balaga ba, sai ce ya sami tamyizi.
نعم.
Kamar yaran da za a ce ba ana iya bin su limanci duk da ba su kai balaga ba, kuma sun kai tamyizi wasu sukan halatta a yi su. Na'am.
فيسه من المرأة.
Musamman a sallar nafila.
نعم.
Na'am.
فيسه من المرأة والسبي.
Ya na'am.
فيسه من المرأة
Ya inganta mace ta yi da yaro da bawa.
والسبي والرقيق. نعم.
Na biyu azumi.
الثاني الصوم، ولا يصح بدونه.
Ba a yin itikafi sai da azumi.
الثالث المعتكف.
Na uku shine wajen yin itikafin
المعتكف فيه. نعم. وهو المسجد، ولا يصح في غيره.
shine masallaci. Ba a yi a masallaci ba, domin annabi a masallaci.
نعم. الرابع.
Na huɗu
نعم. الاستمرار على عمل مخصوص.
maksusin, mutum ya juye ya jure ya ci gaba da tafiya akan wani aiki guda ɗaya na ibada guda ɗaya, shine kamar sallah da karatun alƙur'ani da ambatan Allah.
نعم. من العبادة، وهو الصلاة وقراءة القرآن وذكر الله تعالى. نعم. وهو يكره له.
An ƙi ga mutumin da yake itikafi
نعم. أن يفعل غير هذه الثلاثة مما هو عبادة.
ya aikata wanda ba waɗannan ba, kamar ibada wanda yake ibada, kamar mutum ya shagala da karatu da ilimi.
نعم. كالاشتغال بالعلم.
Ilimi ibada ne, amma an fi so da yake karatun Qur'ani, zikiri da sauransu.
نعم. نعم. وكتابة الكثير من القرآن.
Da kamar mutum ya ce to bari azumi da zan yi, bari in je rubuta alƙur'ani na, dama ban da lokaci, bari in yi itikafi, a itikafin sai na rubuta alƙur'ani.
نعم.
Shi ma ibada ne, amma ba a
نعم. وأن يكون إماما راتبا.
yi. Kuma ya kasance liman ratibi,
وأن يرقى على سطح أو منارة.
ko kuma ya je ya hau kan sama rufin masallaci ko manara ta masallaci, ce a nan zai itikafin,
نعم. نعم. وأن يعزي
ko ya ce zai ta'aziyya, ko ya je ainihin barka,
أو يهنئ. نعم. وأن يعتكف غير مكفي.
ko kuma ya yi itikafi shi ba tare da an isan masa ba, ya san bai da kuɗin da zai sai ya fita ya yi kaza, ya shiga kasuwa, ko iyalinsa ma bai ban musu abin da za ci, duk ba a yi, an karhanta wannan.
نعم. ويستحب الاعتكاف برمضان،
An so a yi itikafi a cikin watan Ramadana.
ويتأكد بالعشر الأخير منه.
An ƙarfafa, an fi ƙarfafawa a yi daga cikin 10 ga watan, goman ƙarshe.
نعم. نعم. فصل.
Fasali.
يبدل الاعتكاف بفعل الكبائر
Itikafi yana ɓaci da ɗaya daga ayyuka munana wanda aka sani a musulunci, kaba'ira, kamar zina da shan giya da ƙarya da ƙazafin musan da wani ƙazafi.
كالزنا وشرب الخمر والكذب والقذف. نعم. وبالجماع
Haka nan ma mutum ya ce zai fita je gida ya jima'i da matarsa ba, da abin da ya kama da hakan sana, kamar ƙublata, kamar sun ba da daddare ko da rana, ta fuskar sha'awa.
ومقدماته ليلا أو نهارا على وجه الشهوة وبالعيب.
Haka nan alhaida, haila.
نعم. نعم. وبالأكل والشرب نهارا
Haka nan da ci da sha da rana.
وبالخروج من
Da fita daga masallaci ba don wani abu na rayuwa ba ko buƙata ta mutum.
لغير معيشة أو لغير حاجة إنسان. الحمد لله.
Alhamdulillah.
Ba da lada.
Kashe.
Wai me za ka ɗauka?
Ɗan da uga ɗan hannun.